Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda sai a lokacin Dira ta samu damar yin wani bacci mai nauyi, amma ta Umma ta gyara yaron sai kuka yake, sannan ta gyara Dida. Fawaz yana jin kukan bebi ya miƙe ya shigo ɗakin, hannunsa ɗauke da ɗayan bebin, yaron yana ta shan baccinsa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Umma ta kalle shi cikin murmushi ta ce, to alhamdulillah ta sauka lafiya, shi ma wannan ɗin namiji ne. Hawaye ya zubo wa Fawaz, ya sa hannu ya ɗauki ɗayan yaron ya zuba masa ido yana kallon sa, ya ce, Umma, yanzu duk nawa ne wa'annan? Ta ce, gashi kuwa Fawaz, Allah ya raya muku ya raya muku yaranku. Ta sa hannu ta karɓi yaron ta yi masa wanka ta gyara su tsaf, sannan ta kwantar da su a gefen Dida. Ita ma ta zauna ranta fari tas. Shi kuwa Fawaz wajen Dida ya koma, babu kunya ya sa hannu ya shafa kan matarsa. Babu wanda ya tashe ta cikin sosai da ta sha baccinta sannan ta tashi. Tana tashi kuwa Fawaz ya bata yaron ya ce, ga babies ɗinmu Dida. Ki yi ƙoƙari sosai, Allah ya miki albarka. Cikin farin ciki ta sa hannu ta karɓi yaron tana kallon su, wata irin soyayya tana ƙaruwa a cikin ranta. Umma kuwa tashi ta yi ta tsaye ta ce, to Dida ki huta. Sai mu je asibiti a duba ki, bari na je na kira 'yan gida na faɗa musu. Daga nan ta fice daga ɗakin domin ta ba su damar sakewa. Tana fita kuwa Fawaz ya rungume ta a jikinsa sai kissing ɗinta yake cikin shagwaɓa. Ta ce, ya Fawaz, haihuwa fa ne. Kuma haihuwa akwai wahala. Ya ce, ai mun daina daga yau, wannan wahala har ina. Murmushi ta kai masa dukan wasa a ƙirjinsa. Ya ce, na gode sosai da haƙiƙa ke alkhairi ce a rayuwar Fawaz. Kin dawo da ni hanya madaidaiciya, kin yi haƙurin zama da ni a lokacin da kowa ke faɗar mugun halina. Babu abin da zan faɗa miki ko babu abin da zan saka miki da shi sai godiya. Allah ya bar min ki a matsayin matata ke kaɗai a duniya da kuma lahira. Allah ya raya mana Aslam da Adam. Diya ta yi murmushi ta ce, amin ya Fawaz, wato har ka musu huɗu ba ko? Ya ce, eh, Adam bai kyamace ni ba, shi da Diana ba su ƙi halayyata ba. Suka saka wa ɗansu sunana, kin gani ma tunda Allah ya bani, ai sai na saka sunansu. Shi kuma Aslam saboda zumunci na saka da sunan Abba. Da sunan Abba zan saka, but kin ga already Aslam ya riga ya saka. Ta ce, to haka ne, Allah ya raya su. Ya sa su yi halin masu sunansu. Ya ce, amin Dida ta. Sun je asibiti an duba ta, an bata magunguna, sannan aka rubuta wa yara madarar da za su rinƙa sha saboda ita ta ɗan huta na wani lokacin. Kafin azahar kuwa Dida ta cika tab da jama'ar maza. Kafin azahar kuwa gidan Dida ya cika tab da jama'ar maza waje family. Ranar suna ko yara suka ci sunan Adam da Aslam. Babban shine Aslam, ƙaramin kuma Adam. Wannan karan ma Hajiya Laila maman su Aslam ita kan gaba akan komai saboda an yi wa 'ya'yanta duka biyu takwara. Gaba ɗaya ta hana iyayen Dida da Fawaz komai, ita ce take yi wa yarinyar abubuwan da ya dace. Yaran kuwa ba su zama a hannu da kowa ɗaukar su yake, da Dida da Diana da Ilham da Nihila suna zaune a waje ɗaya. Umman Fawaz ta kawo wa Dida yaran tana ba su nono suna sha, sai rintsa ido take. Nihila ta ce, tab, wannan azaba har ina, sannu Dida. Ilham ta yi dariya ta ce, idan ta saba ai shikenan, yanzu dai saura ke, za mu ga me zaki haifa, dan Allah ki haifo wa abba na matar aure. Diana ta ce, a'a wallahi Fawaz ɗina ya riga sha kawai, wani abbanki, yaro yana tafa shiru shiru kana ganin su kaga halin takwaransa. Dariya suka saka. Ilham ta ce, wallahi kuwa kamar kin sani har mamaki nake. Shegen son girma ne dalil abba. Ha kawai zai yi wa Aslam shiru idan yana masa magana. Shi da kansa ya Aslam ran nan haka ya ce ya ga alama Lil Abba ya ɗauko a halin ya Abba. Lila ta ce, to ai ga 'yan biyu sun zo sai su raba muku gardama, tana haihuwa sun samu matar aure. Nila ta ce, to tun kafin na haihu har ake wa yaran makamu, abin da cikin watansa 5 ba mu san me zan haifa ba. Diana ta ce, insha Allahu matar Lil Fawaz zaki haifa. Haka suka yi ta firarsu abin sha'awa har dare yayi, sannan kowa mijinta ya zo ya ɗauke ta. Nihal suna hanya ya Abba ya dube ta ya ce, ɗazu mu da Sa'atu da muke cewa ke ma ya kamata ki haifi namiji, tunda duka jikokin Abubakar maza waje maza suke haifa, abin kamar al'amara kowa namiji namiji, shi Fawaz ma da ya fi mu aiki ya samu biyu. Laila ta yi murmushi ta ce, kuma ashe kun yi zancen. Mu fa a ɗaki haka suka sa ni a gaba, wai kowa su ya ce.
Idan na haifi mace to wallahi ɗansa na haifa wa mata. Ya Abba ya murmushi ya ce suna da gaskiya, amma ni idan namiji kika haifa ma sunan Yusuf zan saka. Ta ce to Allah ya kawo nagari. Haka suka ƙarasa gida suna firar su cike da kulawa. Cikin Niha yana cika wata 9 Momi ta aikawa aka kawo mata ita gabanta, haka suka sake dawowa gidan Momi. Sai da ta yi kusan sati 2 a gida sannan Allah ya kawo mata ta haihuwa. Tana fara naƙuda kuwa Momi da Abba suka tafi asibiti da ita da kuma kayan bebi. Amma da suka je sai likitoci suka ce haihuwa tukunna. Gaba ɗaya Nihila ta jigata, ya Abba sai sintiri yake ya ƙi zama. Su da suka zo da azahar har wajen magariba tana abu ɗaya, lokaci ɗaya kuma suka fara jiyo kukanta. Abba ya tashi tsaye nufi ɗakin haihuwar, Momi ta yi sauri ta riƙe shi, ina za ka je haka Abba? Idanunsa cike da ƙwalla ya ce Momi tana shan wahala wallahi, sai shar hawaye suka zubo masa. Momi ta ce to ya za mu yi Abba, ka yi mata addu'a ka ji ko? Suna tsaye shi da Momi wata nurse ta fito, hannunta ɗauke da baby ta miƙa musu ta ce Hajiya ta sauka lafiya, an samu baby girl. Da sauri Momi ta karɓi yarinyar tana murna, shi kuwa Abba nurse ɗin ya nufa ya ce za mu iya ganin mamanta yanzu? Ta ce ku yi haƙuri tana ɗakin hutu, za ku iya ganin ta anjima. Dawowa ya wajen Momi ya zuba yarinyar ido, fara ce sar mai matuƙar kama da Nihila, ga ta bulbul masha Allah. Idon ta buɗe sai kallon su take, sumar kanta ya laye da gashi. Momi ta ce alhamdulillah yau su Abba an yi ya. Karɓe ta mana ka yi mata addu'a. A hankali ya miƙa hannu ya karɓa ya ce welcome to the world Didi na. Momi ta ce ka yi tunani mai kyau Abba na, amma yanzu dai shara hawayen naka. Murmushi ya sa hannu ya goge idanunsa, sai da suka ɗauki lokaci sannan aka ba su damar ganinta. Tana zaune a kan gado, Abba ya ɗora mata yarinyar a cinyinta. Nihila ta kalli yarinyar ta ji lokaci ɗaya wata irin ƙaunar yarinyar a ranta. Ashe haka iyaye suke ji akan ‘'ya'yansu, nan take ta fara yi wa Allah godiya. Sai dare aka sallame su, kai tsaye kuwa gidan Momi suka koma. ‘Yan uwa suka cika fat ɗin Momi, Ilham kuwa da Diana da Dida da suka zo ɗauke yarinya suka yi, kowa ya zo sai ya faɗi albarkacin bakinsa a kanta. Ilham ta ce wallahi ji nake kamar na ɗauke ta gaba ɗaya. Diana ta ce ke ko ni kamar ‘'yan Larabawa yarinya wallahi. Gida ta ce a'a ni za ku bar wa ‘'yan biyu na. Sun samu ƙanwa. Sai da suka kai dare a wajen sannan suka tafi gida. Momi tana ganin take-taken Abba ta kafa ta tsare iyakarsa da Nihal sai dai in falo ta fito. Yau da safe shirya zai fita wajen Aslam, ya shigo ɗakin nata ya gani tana bawa baby nono. Zama ya kusa da ita ya saka hannunsa ya riƙe waist ɗinta yana kallon yadda take yatsuna fuska ya ce sannu. Harar wasa ta yi masa ce duk ba kai ne ba, kuma ita ma gashi nan za ta ƙarasa ni. Ya ce sorry mun tuba. Ya saka hannunsa yana shafa ƙirjinta wanda take bawa yarinyar, sannan ya fito da ɗayan waje. Ya saka harshensa yana lasa. Nihila bata hana shi ba, ta bar shi tun ya lasa ya dawo yana sha a hankali. Yadda yake sha ne a hankali sa ta lamsa ido cikin muryar jin daɗi ta ce ya Abba sai ka shanye mata abinta ko? Shiru yana tsotsa har da lamsa idonsa shi ma. A daidai lokacin Momi ta shigo ɗakin, ƙara buɗe ƙofar da aka yi ne yasa cikin sauri ya cire bakinsa. Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana sosa ƙeyarsa. Momi ta ce sannu Abba, sannu kaji. Tashi ya cike da borin kunya zai bar ɗakin. Momi ta sake cewa Allah ya kiyaye hanya. Mu jima da yawa. Sai da ya yi ya fice daga ɗakin. Ta dawo da kallonta wajen Nihila ta ce idan kika biyo jarabar Abba ko shekara ba za ki sake ɗaukan wani ciki. Kin dai ji abin da ake ji wajen haihuwar. Nihila ta yi shiru kanta a ƙasa ga wata kunya da ta rufe ta. Shi ma kansa wawan ya ji kunya bare ita. Ranar suna yarinya ta sunan Aisha, amma suna kiranta da Dija. A family house ɗin aka yi taron suna, gidan ya cika sosai, kowa sai ɗaukan yarinyar yake. Muddin ka ɗauke ta sai ka ji ta shiga ranka. Momi bata zo ba amma ta turo Rafi a wajen suna da kayayyakin barka, sai kuma baba da ya zo ganin jikarsa da kansa kuma sabuwar matarsa. Rafi'a ma tana ɗauke da nata cikin na wata 6, amma haka ta daure ta zo tunda Momi ba za ta samu damar zuwan ba. Inda aka gama taron suna Momi ta fara gyara Nihal ciki da waje. Ta dage tana gyara ‘yarta sai da suka yi 40 sannan suka yi shirin tafiya gidansu. Tun safe kuwa Abba ya gama shirya komai su yake jira. Momi ta kalle shi ta girgiza kai. Ta san cewa yau Nihila sai ta yaba wa aya zaƙinta. Sai da suka fito za su tafi Momi ta ce to ko kuma da little Jiddan ne? Gaba ɗayan sai kunya ta kama su. Abba ya kalli Nihila ya fara borin kunya ya ce dama baki goyo ta ba kika fito? Nihila ta yi wani irin kallo ta ce ba kai ba ne kake ta cewa na yi sauri? Ta kalli Momi ta ce Momi ina take? Momi ta yi murmushi ta ce tana wajen yayanta. Abba ya kalli Nihila ya ce to kin ji tana wajen daɗi, ki je ki yi sauri ki karɓo ta mu tafi. Momi ta girgiza kanta tana murmushi sai sauri yake kamar wanda za su je wata ƙasa. Aka ce musu jirgi zai tafi ya bar su. Dadi ya fito daga ɗakinsa hannunsa ɗauke da yarinya ya ce Hajiya wannan ƙanwar tawa ta cika kuka. Momi ta ce haka take Alhaji, da rana ta sha bacci da daddare kuma ta hana mu sakat. Dadi ya kalli idon yarinya to ki daina dan ni ba haka Aisha na take ba. Gaba ɗayansu suka yi dariya. Nihila ta karɓe ta suka yi wasu Momi sallama suka tafi gidansu.
A wannan dare kamar ta sha baƙar wahala a wajen ya Abba, domin kuwa dan ana abu na marmari sai da ya Abba ya fara sa ta kuka sannan ya haƙura, amma ba dan ya so ba. Bayan shekara 8, zaune suke a falo suna yin game a TV. Gaba ɗayansu hankalinsu yana kan game ɗin, a can gefe kuwa wani yaro ne yana zaune yana kallon abin saura yaran suke. Little Dida na gefen tana wasa da Teddy a hannunta. Remote ɗin Lil Fawaz ya yar a ƙasa ya ce, "Na tafi wajen matata." Ya yi wajen Little Dida. ‘Yan biyu ma da suka ga haka suka yi wajensa da gudu, kowa yana cewa matarsa ce. Lil Adam yaron Dida ya ce, "Ai gidanmu za ki dawo mu. Ko?" Ta juya ta kalle shi kafin ta yi magana Lil Fawaz yaron Diana ya ce, "A'a, gidanmu za ta koma." Shi ma ta juya ta kalle shi, duk sai kallon su take, ta rasa wa ta yi wa magana, duk sun sa ta a gaba. Wancan na zaune a gefe shi kaɗai, shine ya taso ya zo wajen su ya ce, "Duk ba inda za ta je, gidanmu za ta tafi." Ya kalle ta ya ce, "Ko Little Leader, gidanmu za ki tafi gaba ɗaya, kuma ni ne zan aure ki, kin ga ni ne takwaran daɗin ki." Abba da Nihila da ke zaune a kujera suna kallon yaron suka yi murmushi, hijabi ne a jikinta. Ya Abba ya tura hannunsa cikin hijabin yana shafa cikinta, kallon sai ta ce, "Ya Abba, ka yi a hankali fa, ga yara nan suna kallon ka." Murmushi ya ce, "Biki ji abin da suka faɗa ba ne? Ki tashi mu je daga ciki a nema musu wata Aisha, shikenan kin raba faɗa." Ta ce, "Mm, su tafi Abuja wajen ya Yusuf ya ba su mai sunan mami." Ya ce, "A'a, gara dai ke ki haifo musu wata 'yar budurwar, kar ki haɗa su faɗa." Hannun ka ta cire daga cikin jikinta. Cikin shagwaba ta ce, "Ya Abba, Allah za ka sa yaran nan su gane fa." Murmushi ya ce, "To mu je na koya miki wani abu." Murmushi ta yi ta rungume mijinta, shi ma ya saki dariya cike da farin ciki. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Dangi Ɗaya na Amna El Yaqub.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.